Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 5. Kalai Salim yake cikin tausayawa ya fara magana tare da zama kusa da shi ya ce, "Aboki, a ina kai wannan pictures ɗin kuma yaushe ka yi shi? Sannan wace ce wannan ɗin? Please ka buɗe baki ka faɗa min gaskiya." Kallon shi yake cikin mamaki, sai wani hawaye ne yake ƙara zubo masa ya ce, "Ok, kana nufin kai ma ka yarda da wannan pictures ɗin? Kai ma ka amince da cewa zan aikata abin da Daddy yake tuhuma ta akai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa zan faɗa wa gaskiya ya yarda da ni? Ba da sauran wanda zai yarda da ni a duniya tunda na rasa yadda iyayena, sannan na rasa yadda wani jigo na rayuwata, shi ma bai yarda da ni ba. Abokina kuma aminina kuma masoyina, shi ma ya fara gasgata cewa ina bin abin da Allah ya hana, ina yin abin da na tsana a duniya. Ya Allah ka kawo min ɗauki, Allah ka dafa min, Allah ka dubi idanuna." Kuka ne ya ci ƙarfinsa, hakan yasa ya yi shiru. Dafa shi Salim ya fara magana ya ce, "Abokina, wallahi Allah bana zargin ka, kuma ban ma taɓa zargin ka ba, kuma ko ni ban yarda da wannan pictures ɗin ba. Wallahi ko duniya za su taru, ni na san ba kai ba ne ba wancan. Kawai dai akwai wanda ya shirya wannan abu, kuma insha Allah sai gaskiya ta fito. Ba wani abu ne bai saka ni tambayar ka ba, gani yadda Mommy ta gasgata hotunan ta kuma yarda da shi. Na san Mommy ita ce ta haife ka, kuma duk sanin da zan yi maka bai kai ta ba, shi yasa ne maka wannan tambayar. Da ji ko ni ne ban gani daidai ba, amma wallahi ko tantama ba kai ba ne ba wannan mutumin ba. Kai haƙuri ka kwantar da hankalinka, insha Allah za mu bincike akai sai mun gano gaskiyar abin da ya faru. Ba wannan nake so ba Salim, ina so ne kawai ka nemo matar da zan aura. Please ka taimaka min, wannan shine kawai zai kwantar da Mommy da Daddy hankali. Please ka taimaka min abokina, ka sani ban taɓa soyayya ba sai akan mutum ɗaya, kuma bana tunanin zan ƙara son wata halitta in ba ita ba. Kai ne kaɗai ka san da soyayya ta da ita, bayan kai babu wanda ya sani." Riƙo hannun Salim ya riƙe sosai sannan ya ce, "Please abokina, ka taimaka min ka samu mata cikin kwanaki 2, shine kawai taimakon da za ka yi min, hankali na ya kwanta. Kuma na maka alƙawarin riƙe ta amana kamar yadda zan riƙe ƙanwata. Wannan shine taimakon da nake so da kai. Sannan ko da Mommy za ta fito, kar ka ce mata ba ni ne a cikin hoton ba, dan na san ba za ta yadda ba. Kawai ka taya ta mu ba ta haƙuri kawai. Kuma ka nuna mata na samu matar da zan aura, har mahaifinta ma ya ce na tura magabata na. Please ka taimaka min," ya faɗa yana ƙara riƙe hannunsa. Cikin sanyin jiki Salim ya ce, "Kar ka damu, insha Allah zan yi maka duk abin da kake so, in dai zai kawo maka farin ciki a cikin duniya." Bude ƙofar fat ɗin Daddy ne ya saka su yin shiru suna kallon Mommy da ke tahowa. Ƙarasuwa ta falon ta zauna tare da dafe kanta, zuwa can ta ce, "Salim, ka je ka duba jikin daɗin ku, ina tunanin jininsa ya hau." Cikin sauri suka miƙe dukkanin su su biyu. Saurin katse su da faɗin, "Kai dawo mu yi magana, kuma kar ka ji ka ƙara masa abin da bai da shi, don kallon ka kawai abin takaici ne ba wani abin ba. Mara hankali da tunani, ai wallahi yau na ƙara raina wayanka, kuma ilimin da kai bai maka amfanin komi ba." Shi dai Salim ya je motarsa ya ɗauko kayan aiki, don dama duk wani doctor ba ka rasa su da kayan aiki a gida da waje. Yana can wajen Daddy yana duba sa. Mommy kallon Din kawai take, ta ma kasa magana, shi ko ya sunkuyar da kansa ƙasa, banda hawaye babu abin da yake zuwa can tace da shi, "Wace ce wannan yarinyar? Ina ne gidansu? Yar waye? Kuma yaushe ka fara aikata zina a rayuwarka? Ka bani kunya kuma ka cuci kanka, ka cuce mu, ka cuci yan uwanka. Dama na daɗe ina zargin ka, sai gashi zargi na ya tabbata. Na daɗe ina tunanin harkar da kake yi kenan, sai gashi Allah ya tona asirinka. Wannan shine ya hana ka aure ko? Shine ya saka ka bijirewa umarnin mu ko? Shine ya saka kai mana kake mana kallon sa'anninka ko? Yayi maka kyau, mun gode da wannan tukuici da kai mana, kaji ko?" Tsawo kansa yana kallon Mommy sannan ya ce, "Ki haƙuri Mommy, kuma ku yafe mu. Don Allah, ni na sani ba ni da bakin da zan yi magana, kuma ba ni da bakin da zan ba ku haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri, ku gafarce ni, ku yafe min ɓata muku ran da na kasance ina. Insha Allah komai ya zo ƙarshe, kuma Allah ya yarda ba zan ƙara yin wata 2 ba ba tare da na yi abin da kuke so ba. Don Allah Mommy ku yi haƙuri." Banza ta da shi, don ita abin da take so kawai tana son jin ya ce ba shine a jikin hoton ba, amma sai ta ji yana ba ta haƙuri ba tare da ya ƙaryata ta ba. Shiru ne ya ratsa wajen har zuwa Salim har zuwa sanda ya fito. Nan take shaida mata, yake shaida mata yayi wa Daddy allurar bacci. Idan ya tashi insha Allah zai tashi lafiya ƙalau, kuma tunda yana da magani sai ya sha idan ya tashi. Amsa ta da to tare da yi masa godiya, sannan ta fara musu nasiha mai shiga jiki, sannan ta ce, "Salim, ka yi wa Din faɗa akan abin da yake, ni uwa ce ba zan iya juya masa baya ba, amma ina so ka sani idan raina ya ɓaci akan abu sau ɗaya ina kau da kaina, haka ma na biyu zan kau da kai. To idan ka ga haka kar ka bari a yi na uku. Wallahi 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 in dai ka yadda na ƙare maka magana kan aure, ni kaɗai na san matakin da zan ɗauka a kanka. A lokacin babu wanda zai hana ni yin abin da na so yi. Kai ma ka san yadda nake yi idan na ɗauki zafi ko, don haka ka kiyaye, ka ji abin da na faɗa maka. Sannan maganar hoto kuma tsakaninka da mahaifinka, don ni dai yar kallo ce, dama shi ke kare ka idan ina magana, don haka sai ka tanadi abin faɗa masa. Tunda ka zama mara hankali, ilimin ka bai da wani amfani sai shashanci.
Tana ga faɗa haka ta miƙe za ta wuce, sai Salim ya ce, "Mommy, dama ina so na zo gidan nan na faɗa miki Dina ya samu mata, yanzu haka mahaifinta ya magana turo manya." Taɓe baki da ta ce, Allah ya sa da gaske ake, don ni dai sai idan na ga an ɗaura auren zan yarda da batun wannan sakaran." Tana faɗa ta wuce part ɗin Daddy. Miƙewa suka yi a tare suka fito. Bai ƙoƙarin shiga motar shi ba dan ya san ba lalle ba ne bai ya iya tuƙa motar ba, don haka ya shiga motar Salim. Wannan kenan. Zaune muke ni da Hadija, wadda tun zuwanta bata tafi ba muna tafiya. Abba ne ya shigo ɗakin yana kallon mu nan Dija ta fara gaida shi, amsa sama sama, sannan ya ce, "Ina Zainab ɗin take ne? Tana ji na kuma?" Fitowa ta daga cikin ɗaki tana faɗin, "Sanda zuwa, yawa zuwa ne na faɗa muku da ke da ita wannan yarinyar. Ina so ku sani na bata nan da kwana 5 ta fita miji. Idan ba haka ba wallahi sai na ɗauke ki daga garin nan na kai ki can ƙauye a samu wani a haɗa ki da shi, ko ma wane ne, ya huta da yawon bambazan nan da ke, don na gaji da zagin da ake min a cikin unguwa. Saboda ku dai dukkanin ku ba ku da hankali, ba ku da amfani, ba ku da mafaɗi, kun zauna wai karatu. Haka ake karatun? Karatu ko iskanci? Ai wallahi na sani babu tantama babu wata makaranta da ake zuwa. Kawai ana fakewa da tafiya makaranta ne. To kun ji da abin da na faɗa." Har ya juya zai fita sai kuma ya dawo yana nuna ne ce, "Daga yau na haramta miki fita ko ƙofar gida ba tare da sani na ba. Na hana zuwa makarantar, idan kuma kika fita Allah ya isa ban yafe miki ba." Yana ga faɗa haka yayi waje. Shiru ne na ma kasa ko da ɗago kaina ne, don yau ko ɗigan hawaye ban ji ba. Banda kunyar Dija da ke wajen babu abin da nake ji. Har Amina ta shige ɗaki babu wani ya magana, sai shiru da ya ratsa ɗakin. Zuwa can Dija ta miƙe ta ce, "Dina, bara na je gida, sai an jima. Ki gaida min Hajiya." To ta ce da ni tare da fita ɗakin jiki a saɓule. Wannan kenan. To tafi suke cikin mota, tunda ya shigo motar babu wanda ya wani magana har suka ƙarasa ma'aikatar da Alhaji Sammani yake aiki, wadda take mallakin sa ce. Juyawa Salim ya kalle sai ce, "Ka san ban san ofis ɗinsa ba sai mun je tare, sannan baka faɗa min yadda zan ce masa ba. Ka san fa bani da wanda nake ganin ya dace na haɗa ku. Duk wanda na kama kam ka ce basi ba, don haka ya kake ganin za a yi?" A yadda yake kishingiɗe jikin kujerar mota bai ɗago ba, haka idanunsa sun rufe, cikin sanyi ya fara magana ya ce, "Duk abin da ka ga ya dace ka faɗa masa kawai." "Ban gane me kake nufi ba. Kana so sai na je na faɗa masa wani abin ka da aka ce ba haka ba?" Ɗaga ka faɗa ya ce, "Please, bana son yawan magana. Ka bar da abin da ya dame ni don Allah." Yana faɗa haka ya fito a mota ya nufi saman bene. Haka ya sa ran Salim ya ɓaci, ya gyara zama yana rayawa a cikin ranshi ya ce, "Wallahi ba zan fita ba har sai ya dawo ya min magana." Yana tafe cikin takunsa na ƙasaita, yana ɗaga ƙafa ɗaya bayan ɗaya tare da tura hannunsa ɗaya cikin aljihun wandonsa. Sai da ya kusa ƙarasawa ya juyo da nufin yi wa Salim magana, ya ga wayan babu kowa a bayansa. Haka yasa ya tsaya na wasu mintuna ko zai gansa ya biyo sa, amma ya ji shiru. Ɗauko wayar sai daga cikin aljihu tare da danna masa kira. Wayan na riƙe a hannunsa amma ya ƙi ɗagawa har ta katse, ya ƙara kira nan ma bai ɗaga ba. Haka yasa ya juyo ya dawo wurin da suka yi fakin ɗin motar. Ya zo tsaya a bakin motar tare da buɗe ɓangaren driver. Ko kallon sa Salim bai ci gaba da chat ɗinsa, fuskar sa haɗe, don yau abokin nasa ya kai shi ƙarshe. Akan wannan maganar shi yana ji da girman kai ba zai iya tsayawa ba yi masa magana mai daɗi ba. Kamar shi ne Allah ya wajabta wa samar masa mata ko kuma yi masa aure, zai na nuna masa isa da gadara al'amura haka. Rufe mota ya tare da zagayowa ya buɗe shi kai zauna yana murmushi, don ya san yau ya kai abokin nasa ƙarshe. Zama yana kallon yadda ya wani haɗe fuska kamar wanda zai saki kuka, murmushi ya ƙara ya ce, "Haba aboki, me ya faru haka ne? Naga baka biyo ni ba. Ina tafiya kawai na ga babu kai." Banza da shi na cigaba da danna wayarsa. Fuzge wayan ya tare da tura ta a cikin aljihu ya ce, "Haba my man, ina ta magana ka yi min shiru. Fushi fa ba naka ba ne ba. Ka manta kai ne ni ne kai, babu batun fushi fa a wannan abin, kuma ni ban ga abin da ne maka ba." Sai lokacin ya dago ya kalle ni ya ce, "Okay, yayi kyau, wato baka ga abin da aka yi ba ko?" Murmushi tare da shafa sumar kansa ya ce, "To ai min afuwa, na yi laifi, yanzu dai mu je ciki." Gyara zama ya ce, "Wani sai ka ta cewa mu je ciki, baka faɗa min yadda zan yi da Alhaji ba, me zan ce masa idan na shiga cikin?" Shiru ya tare da dafe goshin sannan ya ce, "Please my man, ka taimaka min kamar yadda ka saba, na san kai ma ka sani ba da wata mafita, ba da yadda zan yi. Kawai mu je ka faɗa masa ko ma wace ce, na san Allah yana sanar da mu kuma zai zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Ni da yanzu babban burina shine na yi abin da Daddy ke so. Na dawo kan matsalata don gano menene, don gano wane ne ya min wannan kullum." Jin abin da abokin nasa ya ce ya saka shi yin shiru, zuwa can ya buɗe motar ya fito. Ba tare da ya ce komai ba, ganin haka ya saka shi biyo shi, shi ma nan suka fara hawa benen da zai sada su da ofis ɗin Alhaji Sammani. Suna zuwa suka samu izinin shiga ofis ɗin, nan aka ba su dama. Shiga suka yi bakin su ɗauke da sallama, yana zaune kan kujera ya saka wani glass da ko idanunsa ba a gani. Banda haushin Salim babu wanda yake jin ya lura yaron nan Shine ke ƙara shigewa jikin Saifuddin, don haka dole ya ɗauki mataki a kansa. Gaida shi Salim ya fara murmushi tare da faɗi. Yauwa, barkanka da rana, ya aikin? Alhamdulillah, masha Allah. Ai Dini ya faɗa maka abin da ya sa ne kiranka ko? Eh, ya faɗa min. Ai anguwan yarinyan ba ɓoyayya bace ba Alhaji, idan zaka je sai na kai ka, babu damuwa. Ɗagowa ya kalle sa ya ce, wane ne mahaifinta a duniya, ko kuma na ce a ƙasar nan? Murmushi ya ce, gaskiya mahaifinta ba kowa ba ne ba. What? Ban gane ba, ya faɗa cikin sauri tare da cire glass ɗin da ke idanunsa. Yana kallon su ɗaya bayan ɗaya ya ce, kai min bayani, a ina yake kasuwancinsa, kuma wane ne shi? Wace school yarinyar ta gama? Ko kuma na ce take yi, don ba za mu taɓa yadda da auren ƙasƙanci ba gaskiya. Ya faɗa yana koma jikin kujera ya kwanta. Hakan da ya ba ƙaramin kashewa Salim jiki ba, ya ma kasa magana, sai da ya ga kalar kallon da Alhaji yake masa ne ya saka shi faɗin. Mahaifinta yana gyaran mota ne a nan wajen unguwarsu, kuma ita yarinyar yanzu za ta gama secondary school a wannan year ɗin. Sannan ɗaga masa hannu ya tare da faɗin, dakata don Allah, ba na son shashashin banza da wofi, ba na son shirme fa ne. Menene hakan da kake faɗa min? Kana nufin yar gidan matsiyata ce ita? To ba zai yiwu ba, zan je har unguwar tasu na ƙara ganin kalar wurin zamanta kafin na isarwa da Alhaji saƙonku. Wace unguwa ne kuma wani suna ne sunan babanta? Shafa ƙeyar sai sannan ce, sunansa Malam Tukur mai gyaran motoci, kuma suna zaune ne a Kadawa can wajen Kuntau layin Rami, a nan suke. Naji, za ku iya tafiya to. Miƙewa suka yi tare da mai sallama suka fito jiki a sanye. Sai da suka ɗauki hanyar komawa hospital sannan din ya juyo ya ce, ya na ji kana yin kwatancen unguwar su Khadija, kuma wace ce ita wannan ɗin, kuma yaya sunanta? Shiru yayi da shi har sai da ya ƙara maimaita masa magana sannan ya ce, za ka ganta ai, me kake ci na baka na zuba ne? Shiru ya sannan ya juyo ya ce da shi, ni fa bana son harka da yara, na ji kana magana ko school bata gama ba, gaskiya ka canja wata, dan ba zan iya auren yarinya karama ba, me za ta iya min idan na aure ta? Gaskiya ka canja shawara ni dai. Shiru ya masa bai kula su ba, suka ɗauki hanyar komawa hospital. Wannan kenan. Suna fita daga ofis ɗin Alhaji Sammani na ya miƙe shi ma ya ɗauki wayar shi da makullin mota ya waje. Ta tsaye unguwar da Salim ya masa kwatance da ba babu ya ko aka nuna masa wurin gyaran mota Abba. Ya samu Abba zaune yana cin abinci, ƙarasuwa ya tare da yin sallama, amsa yayi Abba tare da faɗin, Alhaji, gyaran wace motar taka ka kawo? Kallon sa ya ƙara yi sannan ce, ba gyara na zo ba, na zo ne mai magana da kai. Abba ya dafe ƙirji cikin tsoro ya ce, inna lillahi, Allah ya sa dai lafiya. Dole shi sa bana son yaran nan suna karɓar kayan mutane a waje su yi masa aiki ba daidai ba, na fi so a zo da shi gareji na gani sannan. Katse shi Alhaji Sammani ya ce, ba wannan ba ne bai kani, zaka iya tashi mu je can mu yi magana, na ganin akwai mutane. Miƙewa ya cike da tsoro ya ce, mu je Alhaji. Sun ƙarasa jikin motar Alhaji Sammani, nan ya fara yi masa bayanin abin da ke tafe da shi. Ya ɗora da faɗin, ina so ka faɗa yarinyar ka tafta a harkar yaro na, tafta a harkar yaron abokina, dan ba sa auren ta ba ne ba, shi yasa na fara zuwa ni kaɗai wajen ka kafin mu zo da mahaifin yaro. Kar ka ce ban faɗa maka ba duk abin da ya sami yarinyar ka. Gyara tsayuwa Abba ya sannan ce, kana nufin idan kun zo kai da abokinka da ce ba zan ba da auren Dina ba kenan? Yauwa ɗan gari, haka nake so ka ce, ni kuma na yi maka alƙawarin kuɗi mai tarin yawa wanda zai ishe ka rayuwarka, zaka iya daina wannan wahalar ma ka fara kasuwanci sabo. Murmushi Abba ya ce, ai ko wallahi ba za ka samu wannan haɗin kan da ni ba. Kai banda abinka, ta yaya za a zo neman auren yarinya ta na ce ban ba da ta? To wallahi ba zan faɗa ba, kar ka fasa yi mata duk abin da kai niyya. Ai ta Allah ba taka ba, in dai Allah ya nufa mijinta ne babu wanda ya isa ya hana. Aka ce maka ni kuɗi yana gabana ne da zaka zo wani ka ce zaka wani bani kuɗi? To bana so, ba zan karɓa ba. Haka Abba ya gaba ya bar wajen Alhaji Sammani yana ta faɗa. Su matsa Alhaji Sammani don bai yi tunanin Abba zai masa haka ba. Komawa mota ya zauna na wani lokaci yana tunanin abin yi, ganin ba shi da wani mafita ya saka shi kunna motar ya fara tafiya. Kukan wayarsa da ya ji ne ya saka shi kallon wayar, ganin Daɗi ke kira ya saka shi ɗagawa ya ce, Alhaji, kana gida ne? Eh, ina gida. Ya magana din, kun yi magana da shi? Eh, mun yi, amma akwai matsala, ka jira ni ga nan zuwa. Yana faɗa ya kashe wayar. Yana zuwa kai tsaye shiga falon Daɗi, nan ya same shi zaune da alama zaman jiran sa yake. Zaunawa ya tare da yi mai sanu da gida sannan ya fara magana cikin haɗe fuska. Yaron nan ya rasa wanda zai je nemo ya aura sai wannan yarinyar. Gaskiya zaɓin Saifuddin bai yi ba, kuma raina ya ɓaci da abin da ya aikata sosai wallahi. Dadi ne ya katse shi ce, wace yarinya ce kuma yaya tarbiyyar ta take? Me ya faru da ita kuma? Na yi bincike a cikin unguwarsu, kowa yana bani shaida yarinyar kirki ce, haka ma mahaifinta, amma sai dai a matsayinka na minista ba zai yiwu ba ka haɗa alaƙa da wannan family ɗin ba wanda nasabarta ba ta da wani tushe. Wa menene matsalar ne please Alhaji, ka faɗa min mana. Yarinyar na 'yan gidan talakawa ce, talakan ma talau, mai gyaran mota a bakin titi kuma. Haba Alhaji, wala duk ka tayar min da hankali. Ai don wannan ne babu komai, inda yana son ta bani da matsala, kuma kai ma ka ce Ka ce tana da tarbiyya, wannan ai ba aibu ba ne ba. Allah ya sa matarsa ce dai. Shiru Alhaji Samani ya ma kasa magana, sai da Daddy ya ce, yanzu zuwa jibi insha Allah za mu je gurin mahaifin nata, zan kira ƙanina da ke Abuja ya zo mu je tare, ina fatan kana nan ranar dai. Cikin haɗe fuska ya ce, gobe zan yi tafiya kuma zan kwana 2 a can. Kawai ku je, Allah ya sanya alkhairi. Bara na je ofis, ina da meeting zuwa anjima. Ina faɗa bai jira abin da Daddy zai ce ba, ya waje. Shi ko Daddy cikin murna ya ɗakin Mommy don ya faɗa mata abin farin cikin da ya same su yau. Mommy kam ta yi farin cikin jin abin da Daddy ya ce, cikin washe baki ta ce, to yanzu kaga sai ka kira Salim ya raka ka wurin mahaifinta don ku tsaye da magana kafin a kai da zuwa saka rana ko? Murmushi ya ce, ni ma na tana hakan dama, don haka zan kira shi anjima mai magana akan tarbiyyar yarinya da dai sauran abubuwan da suka shafe ta. Dan na fi so a yi bincike sosai akan ta kafin komai ya daidaita. Eh, haka ne gaskiya, Allah ya sa a dace. Ni wallahi na ji yarinyar ma ta shiga raina tun kafin na ganta. Dariya Daddy ya ce, wannan ke ce ai sarkin zumuɗu, wato tun kafin ki ganta ma har ta shiga ranki ko? Murmushi ta ce, wallahi Alhaji, ni kaɗai na sai da nake so na ga Din ya yi aure. Shi ma ya zama babban mutum kamar kowa. Kana gani fa ƙaninsa yaransa biyu. Ka duba fa ga duk wani wanda yake da shekaru kamar sa cikin family ya yi aure ya bar shi. Wallahi da ina tsoron ko aljana ce ta aure shi, amma daga baya na gane ba haka ba ne ba, kawai dai ya sa shashanci ne a cikin lamarinsa. Shi yasa to ko yanzu da na ji batun aure na yi ta murna, ba dole ne murna ba. Yau zan kira Hajiya na ji yaushe za mu shiga Dubai haɗo lefe. Dariya Daddy ya ce, gaskiya kin bani dariya, a dai bari mu ga yadda magana za ta tafi sannan a fara sanar da mutane ko? To shikenan Alhaji, amma ai ya kamata Hajiya ta sani kafin abu ya kankama. Miƙewa ya tsaye yana faɗin, dama ki faɗa mata ai ita ce babbar uwa. Cikin murna Mommy ta kira Hajiya, ƙanwarta ce wadda suke ciki ɗaya da ita. Nan ta faɗa mata abin da ake ciki, murna kamar ta yi tsuntsuwa ta tabaro Kaduna ta zo Kano, haka take ji. Insha Allah gobe ko jibi ina nan tafi. Allah ya sa dama abban su yayi tafiya, kin ga mu ma sai mu shirya tafiyar, bara na kira sa da masa albashir ɗin ɗana zai angwance kwanan nan. Ta faɗa tana katse wayar. Wannan kenan. To muna zaune a ƙauye lafiya ƙalau, haka kuma wata shakuwa ta shiga tsakanina da Mahmud mai ƙarfi wadda duk 'yan gidan tafi muke a cikin motar zuwa garin jihar Katsina, wani ƙauye da ake kira Kunci. Tunda muka fara tafiya inna take ta bani labarin farkon zuwan ta birni, tana faɗin, Habi, kin ga ranar da na fara zuwa birni Kano, ranar na sha kallo sosai, a lokacin ne kuma na fara shan ruwan leda. Baki san wani abu ba. Tunda aka bani shi wai na sha na tubure, ni fa babu wanda ya sai sa na sha magani, don na san irin wannan ruwa ne na asibitin garinmu wanda ake saka mutane idan sun kusa mutuwa. Dan ba aka yi ta fama da ni na ƙi sha, sai da na ga mutane suna ta sha sannan na karɓa da ƙyar dai na ɗan sha kaɗan na barwa Tukur abinsa. Lokacin wannan matar tana nufin Jummala. Kai, ranar da na fara zuwa birni na ga rashin mutunci. Kin ga Jummala, wallahi tana ɗaya daga cikin marasa mutuncin duniya. Haka fa ranar ta hana ni taliya, sai dai ta bani tuwo. Da na magana a gaban Tukur ta ce yanzu sai ta ce na koma ƙauye inda na fito. Taliya ta ce ita da mijinta, don haka kar na takura mata. Wallahi Habib, ina gani ina ji ina gani haka na haƙura da ita. Kuma nake baki labari, tun daga wannan lokacin Jummala bata ko gani na da gashi. Idan fa safiya ta nake gaida ta, har ɗaki nake binta na gaida ta. Wai kin san ma menene?